Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 31. A ƙarshen kashi na 30 mun tsaya ne a inda Baba Sani da Baba Haladu suka dawo daga masallaci bayan Baba Haladu ya gama musayar yawu da mahaifin Rabi'a, ya zo ya zauna a bakin ƙofar gida. Baba Sani yana bashi baki akan ya yi haƙuri ya daina shiga sabgar yara, inda yake cewa ya yi haƙuri ma da bai sakar musu ‘yarsu ta koma gida ba. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Shi kenan da abu ya taso ba a tsayawa a yi gyara sai saki? Idan kana yin haka, mata nawa kake son Haruna ya tara? Baba Sani ya ko nawa yake so zan shige masa gaba ya auro abinsa Sani. Sa'an nan da kake zancen nan, da ka amince an maida aurensu da Aminatu, ina ganin wannan tashin hankali? Baba Sani ya gyara murya, ya kake kwan gaba kwan baya? Na faɗa maka shari'a ta hana, kuma kai da bakinka ka ce tsakanin ‘yata da ɗanka haihata haihata saboda ta koma makarantar boko, ko ka manta? Baba Haladu ya yi shiru bai amsa da sauri ba. Ko ka san mamakin canzawarka nake yi farat ɗaya? Baba Haladu ya canza akalar zancen. Wane irin canji ka gani tattare da ni? In ji amininsa yana kallon fuskarsa. Yadda na san ka da aƙidar tsanar karatun boko, sai na ji da bakinka yanzu kake faɗin wai Aminatu ta yi aure ta fito, ita kai rajewa ta koma makarantar boko. Ka kawo ido kuma ka sa musu har da Na'ila da na nema wa Lawwali ƙanin Haruna aurenta, share zancen ka yi. Allah ya sa ga ka. To na ji babu ta baba, na canza muguwar aƙidar da na ɗauka don na gano kuskure na. Shi ilimi da kake gani shi ne gishirin zaman duniya, musamman ga 'ya'ya mata, waɗanda su za su zama uwaye su tarbiyyantar da ɗiyansu. Haladu, baka taɓa jin an ce wanda ya ilmantar da ɗiya mace tamkar ya ilmantar da duniya ba ne ba? Ina Sani, ka daina ɓata gishirinka wajen dahuwar ƙaho. Ai bai yiwuwa ka yi wanka da kashi don kana tsinkayar hadari. Baba Haladu ya jero wa amininsa karin maganar. Haladu kenan, shi ilimi da kake ganin shi shine hasken rayuwa. Ya fi gaban kwatance, don haka ka ji dalilaina. Ya yi tsaki, ka dai ƙyale maƙwabcinka Cika ya cusa maka ra'ayin Nasara. Sai ka je ku yi ta yi, ni Haladu babu mai raunana wannan tattauran zuciyar gatawa. Sani da Yahaya ne suke tafiya a jere, suna isowa inda tsofin ke zaune suka gaishe su. Ɗan uwansu ya kau da kai ya bar amininsa da amsawa. Yahaya ya ce, don Allah Malam Sani ka yi masa magana, don haka kawai ya ɗauki gaba da mu. Sani ma ya ce, ka dai san halin mutumin naka. Wai don me muka kai iyalanmu asibiti? Alhalin kowannensu na buƙatar taimakon likitoci, ko in an bar su da shi me zai iya yi musu? Baba Sani ya ce, asha, subhanallahi. Allah ya ba su lafiya, duk yanzu suna asibitin? Yahaya ya amsa, an sallamo mai ɗakin takwaranka da yaran duka, amma ni nawa yaron suna can asibitin noma. An fara mai gyaran baki. Lallai na ji batun yaron nan naka, to in ji dai an samu magani. Sosai, zuwan mu asibiti ya yi amfani don yaron ya fara dubuwa, saɓanin yadda aka haife shi, da ka yi mai kallo guda kana kau da ido. Don ga zaton malam ma wai dujal ne aka haifo. Baba Sani ya kwashe da dariya ya ce, Haladu babba ne ai, wato daga aljana 'yar gulbi an koma dujal. Ba abin dariya ne ba, ina ce da kai muka tafi wajen malam muka amso turaren da aka samu aka turmutse su, aka taushe su, ƙwarinsu ya ragu. Ko ita Ummi sai da muka amso maganin malam, su kansu likitocin suka samu damar taɓa kanta. Da ba a yi nasarar kwantar da su ba. Gaba ɗaya suka kalle shi suna girgiza kai saboda babu alamun ya yarda da wai babu wani batun aljanu a cikin matsalolin da ke tasowa cikin gidansa. Yahaya ya ce, mun ji, yanzu dai ka yafe mana, amma ka tsama hannunka cikin harkar iyalinmu, in dai larura ta taso na tafiya asibiti za mu kai su, sai dai ka yi haƙuri. Sani ya amsa, tabbas. Baba Haladu ya kalle su ya watsar ya ce, in dan wannan shi kenan, na yi alƙawarin daga yau ba zan sake tsoma hannuna a lalurarku ko na iyalinku ba, duk yadda ta ɓaci kuwa.
Fushi ba naka ba ne ba, in ji Baba Sani. Kai ne madadin mahaifinsu, don haka bai dace ka yi irin furucin nan ba. Amma da kunnenka ka ji abin da suka faɗi, sun zaɓi Nasara da ni, ɗan uwansu, to ku tafi, Allah ya ba da sa'a. Nan ma dai Baba Sani ya zama gwarzo, ya zama ya sulhunta 'yan uwan da ƙyar, amma fa Baba Haladu bai sauko ba, ya dai yarda zai rinƙa amsa gaisuwarsu, amma wai ko abincin matansu bai ƙara ci. Kai ku ji min iko, wannan tsoho sai addu'a. An yi nasarar yi wa jaririn Jummai aiki, an rufe wannan bakin zuwa hancinsa da suka tsage, abin da likitocin kan kira cleft lip da Turanci. Murna a wajen Yahaya da Jummai, faɗin ƙauyanci, musamman da uban ɗan ya sheƙa gida yana labarta wa su Gwaggo Habi. Baba Haladu ya yi kunnen uwar shegu bai ce ƙala ba, sai da ya ji Rabi'a da Ladi sun ce za su tafi dibiya ya fara, ‘yar bala'i, ashe wai ko dibiya bai yarje a tafi asibiti ba. Ko wani naka aka kwantar sai dai a jira a sallamo shi sannan ka je gida ka duba shi. Turƙa shi, gaskiya wannan hukunci na Baba Haladu ya yi tsauri da yawa, don haka dole mu nemi masu dagargaza shi in dai suna son zaman lafiya. Rabi'a ce ta kalli Yahaya ta ce, ka faɗi mata muna nan tafe gobe da yamma, tunda ni kan makaranta zan fara zuwa. Kamar ta faɗi wani mugun abin da ba a son mutum ya furta, kowa ya buɗe baki a tsakar gidan yana kallon ta. Me kunnuwana suka ji? Tambayar Gwaggo Dudu. Gwaggo Habi ta ce, kin ji sarai Dudu, makaranta ta ce za ta je. Ta buga salati, kai kai wannan yaro ya ɗauko mana dutsen kwatarkwashi, ka ɗora bisa kawunanmu, babu gammo. Wannan neman masifa ce malam. Ka ji abin da take faɗi kuwa? Baba Haladu ya ɗauki tsawon lokaci bai tanka ba. Tukunna sannan ya ce, duk ƙulle-ƙullen da aka yi don tarwatsa mini gida ina sane Dudu, ƙyalewa na yi in ga iya gudun ruwan kowa. Su Yahaya da Sani sun game min kai, sun raina ni kamar ba wa nake a gare su ba, saboda sun ɗaure wa matansu gindi. Wai yanzu ne za su ce min kowacce cuta ta taso asibiti za su, bayan ɗan karen wahalar da nake yi wajen nemo magani idan larurar ta taso. To a yanzu na kawo ido na sanya musu, na tsame hannuna a sha'aninsu yadda suke so. Shi kuwa Haruna babu mutumin banza irin shi, saboda in kowa ya juya min baya, shi ya dace ya taho ya rungume ni mu haɗa kai, don shi na haifa. To ya zama sallamamme, ya yi sake matar shi ta fi ƙarfin shi. Na luras da shi cewa wannan da yake gani ya nuna Rabi'a da baki, sai dai ta kama hannun shi ta ja shi zuwa wuta, ya ƙi ya gane.
Gwaggo Dudu ta ce, na gaya maka ba banza ba duk abubuwan da ke faruwa. Yanzu da da yake auren Amina ta isa ta yi abin da take so ne, sai abin da ya tsara mata. Rabi'a ta kalle su duka ta kau da kai, ta shige ɗaki ta ce wa Haruna, ka fita ka yi wa Baba bayanin makarantata, don gashi can yana faɗa, ka kuwa san ko ya zama dage kan faɗa ba zai hana ni cika ƙudurina ba. Haruna ya miƙe tsaye, lallai ki ce yau na ga arkane. Daman yaya lafiyar gwiwa, fushi yake yi da duk mazan gidan nan. Ta taɓa baki, ta jiye muku can, miƙo min Ummi in kai ta wajen Gwaggo Habi, don ka san kasuwa zan tafi in ɗinko hijabai. Auto, ki bari mu tafi tare mana, in ajiye ki ni kuma in nufi shago. Suka fito tare, ta ajiye Ummi a gaban kakarta ta ce, Gwaggo ga Ummi za ta rinƙa zama a wajenki saboda karatun da zan fara, amma yanzu kasuwa za ni, ban son fita da ita saboda rana. Gwaggo Habi ta ce, to masha Allah, wace makaranta kika shiga? Haruna ya karaf ya durƙusa gaban mahaifin shi. Ai ba ta boko ba ce makarantar Islamiyya ce, don na ga ya dace ta tafi ta ƙaro ilimi. Ka gafarce ni baba, ban yi shawara da kai ba. A fusace ya ɗago, ka yi shawara da ni a matsayin wa nake a gare ka? Haba, habawa, ai yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ba dai ka ce ni ban isa ba, mace ta fi ni daraja da ƙima a wajenka? Ya za ka rinƙa irin maganganun nan baba? Gani ni zamani na canzawa, muna zaune cikin duhun kai. Duk irin nasihohin da Aminatu ta rinƙa yi mini ina jin haushinta ina bijirewa, su ne yasa nake ganin ba daidai ba yanzu. Baba ya furzar da tsinken da yake sakacen wani goro da ya tauna, ya shige mishi cikin kogon haƙorinsa ya yi tsuki. Da ka yi batun ɗiyar Sani har ka tuno min yau, Ba sai gobe ba, zan sa a kwashe mata kayanta a kai gidansu. Ina buƙatar ɗakina don Lawali nika shirin wankewa. Haruna ya ji kamar ya ɗora hannu a ka ya ƙwala ihu. Bai san lokacin da ya fara surutai ba. Baba, ya za ka min haka? Ka rasa inda Lawali zai zauna da mata sai ɗakin Aminatu da nake shirin dawo da ita cikin ɗakin. Baba ya dalla mishi harara. To zauna ka faɗa min nawa ka bani na sayi laka ko ciyawar jinka lokacin da nake aikin ginin ɗakin. Lissafo ka faɗa min in baka abinka. Rabi'a ta ce, ni kam na yi gaba Haruna, ban iya tsayawa jiranka. Ka san yanayin shiga kasuwa da rana tsaka. Mutum ya ɗauko zafi ya dawo ya rasa ko ɗan ruwan sanyi ya kurɓa a maƙoshinsa. Don Allah ɗan jira ni kaɗan in ƙare da Baba. Baba ya kalle su ya girgiza kai cikin ɗacin rai ya ce, wai ni Haladu ni ne yau ake tafiya asibiti inda nasara cikin gidana? Yau ta kaina har zuwa cikin kasuwa ake yi a dawo ina ji ina gani na gaza ɗaukar mataki saboda an sa min hannu an sa min ido a harkokina, to Allah ya isar min. Rabi'a ta yi dariya. Baba, wa zai sa maka hannu? Kai ne dai ka ƙi amincewa da canjin zamani kuma ba a dawwama a abu guda. Baba Haladu ya ƙara tunzura. Ka tsawatar wa matarka ta dinga sanya wa bakinta linzami tana yi min shiru idan ina magana. Saboda ita ba sa'ata ba ce ba, ta aika can gida ta tambayo a yadda muka yi da tsohonta. ‘Yar nema ido kamar na mujiya. Gwaggo Habi ta kalle ta. Idan da izinin mijinki ne wuce ki tafi, babu kyau Babba na magana kina mayarwa. Ta ɗan rusuna, a yi min gafara Baba, Gwaggo Habi na gode, in ji Rabi'a. Macijiyar ƙaiƙayi, dube ta don Allah kamar ta ƙwarai. Rabi'a ta tafi abinta ta bar mijinta tsugunne yana magiya don Allah a taimaka mishi a bar mishi ɗakin Aminatu. Da Baba ya gaji ya ɗaga murya ya kira ƙanin Haruna. Kai Lawali, ina ɗan uwanka, ku zo ku ɓalle min ƙofar ɗakin can, ku shiga ku kwashe dukkanin kayan cikin, ko tsinke ban ce ku bari ba, ku kai wa Sani kayan 'yarsa ya san yadda zai yi da su tunda ta ajiye aure ta rungumi littattafan mission. Kai dai malam akwai ka da shiga shara ba shanu. Menene ruwanka da Aminatu yanzu balle abin da take yi tunda ta bar muku gidanku? Gwaggo Habi ce ta faɗi a cikin fushi. Ya kalle ta a karkace. Na faɗi, nemo allura da zare ki ɗinke min baki ki hana ni faɗin abin da na so na ga dama. Ta yi dariya, a'a wallahi ba ni na karzo man ba. Kar ka jidda haushinka bisa kaina. Gwaggo Dudu dai mamakin yadda al'amarin gidan nasu ke ta canzawa ya hana ta magana. Kullum safiya ta lillahi sai wani sabon abu ya ɓullo tunda Aminatu ta yi ƙundin-bala ta kai Ummi asibiti, idanun iyalan gidan Baba suka fara buɗewa, sun fara gane muhimmancin ziyartar asibiti don magance musu cututtukan da suka yi musu diran mikiya cikin gida. Kuma a nasu wautan suna fassara su da ciwon aljanu. Mun fito shan iska na 'yan mintoci cikin aji na ji wayata na ƙara cikin jaka. Ina ɗaukowa na ga Rabi'a ce ke kira na, na ɗauka na amsa mata da sallama yadda na saba amsa kowace waya aka kira ni. Rabi'a bata bari mun gaisa ba ta fara zuba min saƙon da na ƙulle a baƙin leda tare da biskit na aika wa Hauwa'u ta kai mata. Na ce, meye na godiya, alƙawarina na cika. Ta ce, ga ni nan cikin kasuwa na sayi hijabai har an ɗinke mini su, na gode Allah ya biya ki. Na yi dariya, godiyar ta isa haka, sai ka ce na baki 100,000, 10,000 kawai ne muka haɗa miki da su Anty Aliya namu gudunmawar makarantar. Da fatar Allah ya sa za a fara a sa'a. Ki dage ki mai da hankali Rabi'a. Iya bala'in Baba Haladu da Gwaggo Dudu kar su sa ki ajiye karatun nan don hanyar tsira ce gare ku da su duka za ki je nema. Insha Allah na fara kenan sai abin da ya ture wa buzu naɗi. Ya jaririn Jummai, an yi aikin? Eh, an jima za mu je dubo shi duk da Baba na ta sauke ruwan bala'insa. Da sannu zai gane asibiti ba wurin tsana ba ne. Ina gaida Jummai, Allah ya ba shi lafiya. Bayan mun yi sallama na koma na jingine ina tunanin al'amarin Baba Haladu da irin tsaurin da yake ɗauka ya sa a kan komi, ko harkar al'adar ce tashi ta can yake yi. Ya kama ya riƙe gam.
Babu sassauci a nashi babu. Gani yake ma saɓo ne mutane da ba sa bin yawancin al'adun suke yi. Sosai akwai al'adunmu na Hausawa waɗanda suka dace a ce mun riƙe su da hannu bibbiyu muna gudanar da su babu canji domin kyansu da tsarinsu. Waɗanda da su muka riƙe babu yadda za a yi a ce wani yare ko ma nasarar da yake magana sun raina mana ƙura, amma shi kanshi ba irin waɗannan al'adun ya riƙe yake ba muhimmanci ba. Wace ƙasa kika tafi kuma? Na yi firgigit na dawo hayyacina na kalli sabuwar ƙawar da ni a College of Nursing Service. Ina nan cikin birnin Shehu unguwar. Na ba Kaltuma amsa ina murmushi. Ta zauna kusa da ni ta ce, "Na ɗauka kanki yayi zafi ne kamar yadda nawa yayi kan darasinmu. Wallahi ƙwarai nake jinjina wa kafin a kai ga an amsa sunan nurse kam an sha karatu da gwaje-gwaje. Haka ne Aisha, sai dai wallahi Allah ya ɗauke min wahalar da nake ji. Kuna ta faɗi amma ban sani ba ko domin Allah ya jarrabe ni da son harkar da asibitin ne, da son in ga ina kulawa da marasa lafiya oho. Ai na lura kina da interest matuƙa, ga kan nan naki ƙwaƙwalwar sai a hankali. Inda ma na samu ko rabin ƙoƙarinki da an ga kuri cikin makarantar nan. Ke kuwa sai wuri ya ƙure ko wanda ya gwamutse miki yake fahimta. Aisha kenan, kowa da irin nashi baiwar da Ubangiji ya yi mishi. Kin dai shirya shiga asibiti next week ko? Sosai, a can ɗin ne muke practical, muna ganin aikin namu a zahiri, muna yin sa a aikace. Na ce, to Allah ya ƙara mana jagoranci ya ba mu sa'a. Yau Laraba ba mu tashi daga makaranta ba sai misalin ƙarfe 6 na yamma, ana gab da magariba. Na taras da baƙin Hajiya da ke magana sun iso daga Kaduna lafiya. Nan da nan na ji gajiyar da nake ɗauke da ita ta warware. Cikin sauri na isa ɗakinta na durƙusa gaban mahaifiyarta Hajiya Barmani na gaishe ta, sannan na juya wajen 'yan uwanta Hajiya Sabuwa da Anti Balaraba. Na yi musu sannu da hanya tare da gaisuwa. Tsohuwar ta kalle ni ta ce, "Sannu da ƙoƙari, uwar ɗakinki ta ce ke kika yi hidimar abincinmu kafin ki wuce makaranta. In dai Aminatu ce kaɗan kika gani, aiki take yi kamar injin," cewar Anti Balaraba. Na ga alama ai, kuma mun yaba da yadda kika yi ƙoƙarin tanadarwa kowaccenmu abincin da ta fi so. Na yi murmushi, don Allah ku daina zancen nan, aikina ne in kula da ku. Aka yi wa wasu ma balle ku. Kuma koyi nake da uwar ɗakina don ta faɗa min baƙonka annabinka. Tsohuwar ta ce, "Ni wai ina mamakin ki, Amina, duk shiga cikinmu da kika yi a ce har yanzu bakinki bai canza ba, da duk za ki yi magana Sakkwatanci." Na sake sakin murmushi, Hajiya ho, kin san kuwa Hausar Sakkwato ita ce Hausar ƙwarai, ba irin taku da kuke aron yawancin kalmomin Nasara ko Larabawa ba. Iye, amma kin raina mana wayo wallahi. To ba ni misalin da ya sa kika faɗi haka. Na gyara zama, ‘yar ƙure kenan za ki yi min Anti Sabuwa? Amma bari in faɗi miki mai sauƙi nan kusa-kusa. Mu Sokoto mun ce barahuni, ku Zazzagawa da Kanawa kun kira shi kalanzir, Turawa sun ce kerosene. To kwatanta faɗi ki ji wace kalma ta ba da ma'anar Hausa sosai ba aro aka yi ba. Anti Balaraba ta nuna ni da yatsa, kun ga wannan yarinyar ba ta da dama, ku ƙyale ta kawai. Mun ji kin cinye. Na yi dariya, to idan ban da abinku wa zai kara da 'ya'yan Shehu? Anti, nan fa aka kafa cibiyar daular Usmaniyya, ba za ku ƙara fahimtar hakan ba sai kun shiga cikin birnin tukunna. Tsohuwar ta ce, daman wannan tafiyar tawa da biyu na yi, za ki kai ni huɓɓare in yi ziyara ko? Sosai kuwa, yawo sai kin gaji insha Allah. Wa kuma za a kai yawo? Hajiyata ta fito daga banɗaki ɗaure da alwala, tana ganina ta girgiza kai. Haba, tunda na ji hira ta tsinke na san ta dawo ta gan ku. Sannu da gida Hajiyata, baƙi sun iso lafiya? Na miƙe ina tambayar ta. Lafiya ƙalau ga alamu, tunda na ji har za ku nutsa yawo cikin birni, ni dai ku tashi ku yi sallah tukunna. A ci gaba da hirar anjima. Ina shiga ɗakinmu na taras da Hafsat har ta saka hijab tana jiran a kira sallah. Ban tsaya ba ni ma na shiga na ɗauro alwala. Al'adar gidan ne duk bayan sallar magariba za ku ji kowa ya nutsu cikin ɗaki, masu addu'o'i na yi, masu Tilawar Alƙur'ani na yi. Mun riga mun saba, ni ma na fi samun nutsuwa da lokacin ƙara kusantar Ubangijina a lokacin, bayan ƙiyamun laili. Dalili kenan da ba mu sake haɗuwa a falon Hajiya ba sai bayan da muka yi sallar isha'i muka haɗu domin cin abincin dare. Ni gaskiya da wuya nakan ci wani abu mai nauyi da dare, na fi sha'awar in ci kayan itace ko ma in sha ruwan shayi kawai, kamar yadda na yi yau. Ashe idon tsohuwa na kaina. Ta kalli kulolin abincin da muka baje musu suna ci suna hira, sai ta ganni ni ina shan ruwan bunu. Ta kalli ɗiyarta, wato Hajiyata, ta ce, "Ita wannan ‘yar taki sam ba ta cin abinci ne? Na lura ko da ta dawo makaranta ba ta ci komai ba, yanzu kalli abin da take sha." Hajiya Rahina ta ɗan yi murmushi, "Tambaye ta dalili Hajiya, na yi faɗa na gaji na sanya mata ido." Tana waigo ni na yi dariya tare da saurin kurɓa ruwan shayi na, na matso gare ta na ce, "Miƙe ƙafafunki in yi miki tausa don ina ankare ɗazu ɗingishi na ga kina yi." Anti Sabuwa ta gyaɗa kai, har kuwa da magungunan murzawa ƙafafun nata ta taho ba. Na ce, "Yauwa, za ta fi jin daɗi idan akwai su ma." Cikin dabara na hana ta yi min tambayar da ba ni da amsa, saboda ni na san rashin cin abinci na bai rasa nasaba da horon kaina da na yi da riƙe yunwa gidan Baba Haladu, inda wata rana nakan riƙe cikina da yunwa tun kalacin safe, sai kuma dare, saboda ba lallai in wayi gari ina da kuɗin aikawa a sayo min abincin da zan ci da rana ba. A gidan mahaifina kuwa duk da babu ranar da za mu tashi a ce Inna ba ta samu abin girka mana ba, ba lallai mu samu wanda za mu ci mu ƙoshi yadda ya kamata ba. Mun hora kanmu da juriyar yunwa, mun saba. Da Allah ya kai ni gidan miji kuma sai shukura. Tsarabar mu kashi-kashi ni da Hafsat bayan 'yan kunni da sarƙa da Anti Sabuwa ta kawo mana. Ga takalman mu 'yan ubansu. Wai tsarabar umara ce, in ji Anti Balaraba. Tsohuwar kuwa tsarabar su miyar kaɗi, kuka, daddawa, tsaki, masara na yin fate da dambu har da garin ɗan wake ta zo mana. Su ma har da tsarabar innanmu da Anti Aliya da na ya Ubaida. Al'amarin dangin Hajiya yana ɗaure min kai. Karamcin da suke nuna min yana ƙara sa min ƙaunarsu, balle kuma ita jigon da ta haɗa mu da su. Nan da nan na buga wa su Inna wayar na ce su zo su gaida baƙi. Ya Faruk ya kwaso innarmu da Inna Halima da matar shi ya shiga ya gaida su bisa umarnin Hajiya. Da za su taho ya Ubaida ta yo musu kula biyu, ɗaya kunun aya ne ɗaya kuma awara, amma wannan karan da ƙwan kaza ta soya, ga albasa ga kabeji, bayan magi da yaji. Su Inna ma ba su zo hannu sake ba, sun riƙo musu bula da dakakken sabon ƙuli-ƙulin da yaji, kayan ƙamshi tare da ba su haƙuri irin ciman da suka yi musu tarbo da ita. Anti Sabuwa ta gyaɗa kai, ni kuwa ban taɓa cin bular ba, da me ake yin ta ne? Anti Balaraba ta ce, tab, jirgi ya barki ya tashi, ki bari Aminatu ta miki ɗatun bula da ƙuli, tumatir, albasa da ganyen latas ko zogale a haɗa shi da magi ki ci ki ji ikon Allah. Wallahi ranar da na fara ci har motsi kunnuwana suka rinƙa yi. Inna Halima ta kwashe da dariya. Ɗatun bula wasu har ‘yar daddawa suna zubawa a yaryaɗa man gyaɗa a gauraye. Ai shi da ɗatun ƙanzo ba a ba yaro mai ƙiuya. Tsohuwa ta matso ta buɗe bokitin robar da aka zuba bular ta ɗauko ɗaya tana kallo ta ce, ikon Allah, kamar kuma tuwon ƙulu ko? Wasu na kiransa haka Hajiya, in ji Inna, amma ya danganta da yadda za ki ci. Wasu da miyar yauƙi suke ci, amma gaskiya in kina son ki ji daɗin shi a yi miki ɗatu. Menene ɗatun nan da kuke kira ne, ‘ya'yan Shehu? Tsohuwar ta tambaya cikin barkwanci. Hajiya Rahina ta amsa, kwaɗo suke nufi Hajiya, kamar yadda za ki yi kwaɗon rama ko zogale. Da gaskiya Amina, Hausa ba dabo ba, amma lallai Hausar Sokoto sai Sokotawa. To ni kan dai za a yo min bulan nan idan za mu koma, ina son in kai Kaduna har da Zazzagawa su yi ɗatun su ci su ji irinsa. Muka kwashe da dariyar yadda ta yi Hausar. Tun da na ga direba ya shigo ɗauke da kulolin abinci sababbi fil na san Anti Aliya ta taho. Na fito na tarbo ta ina faɗin manyan baƙi. Ta ce, Amina, yaushe kika zama 'yar ma'abba maroƙiya?
Su Inna sun riga ni isowa, babanki ya tsayar da ni. Na taɓa baki, kai anti, komai sai ki ɗora wa baba. Ta dungure ni, gidanku ƙarya zan miki halan. Muka shiga ciki aka fara sabon gaishe-gaishe. Na turawa su Hajiya Barmani kuloli gabansu na ce ga 'yan tarban antina nan tsohuwa. Kai waɗannan mutane da son ɗawainiya kuke, wai haka Sakkwatawa suke da karrama baƙi? Hajiya Rahina ta kalle ta, Aliya ho, abadan dai ba kya gajiya da hidima. Wai kunkuru ke nuna wa bushiya ya fi ta kaushin baya, ni idan kina irin batunki har kunya kike bani wallahi. Anti Balaraba ta buɗe kuloli, ɗaya farfesun kayan ciki ne, ɗaya kuma kan rago ne ya dahu lugub yana tururi. Sai ƙamshin kanumfari, citta masoro da gyaɗan miya ke tashi. Hajiya ta sake jinjinawa ta kalle su gaba ɗaya, sannunku da ƙoƙari, Allah ya bar ƙauna da zumunci da muka ƙulla gaba ɗaya. Ya sanadin shiganmu aljanna. Muka amsa gaba ɗaya cikin jin daɗi, amin ya rabbi. Nan tsohuwa ta sake kallon Anti Aliya ta ce, ke ma Basakkwata ce? Anti Aliya ta ce, ni Bazamfara ce Hajiya. Na yi caraf na ce, ai antina 'yar Gusau ce. Gusau ta Sambo, daɗin Hausa, galma uwar ruhi, ko ba ku son mutum baya sani. In suna son ka guso, in suka ƙi ka gusa. Gwarzo Gusau, abinai ya yi gusa. Ina kai ƙarshen wannan kirari na gusawa, kawai na ga Anti Aliya ta ɓalle jakarta ta ciro sabbin kuɗi har ₦10,000 ta zube min su bisa cinyata. Na kalle ta cikin rashin fahimta, cike da annashuwa ta ce, kin cancanci a yi miki ƙarin wannan kirari da kika yi mana. Iye ni na gode antina. Ashe daga yau kullum na ganki sai na taɓo ki. Ba damuwa, Anti Aliya ta faɗi tana dariya. To ba ni kaɗai ba, kowa ya yi mamakinta, lallai kowa ya bar gida gida ya bar shi. Ranar Asabar muka shirya ni da Hafsat kai baƙinmu ziyara. Tun kafin mu fita na ce, ni kuwa ga shawara in mai karɓuwa ce. Hajiya da ta rako mu ta ce, muna sauraron ki. A tunanina tun da ziyarar Hubbare tsohuwa ke son zuwa, me zai hana mu fara tafiya ƙasar Gwandu ta gano kabarin Abdullahi Gwandu, ƙanin Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo. Nan take tsohuwar ta amsa, yawwa, da ɗan gari akan ci gari, can kuwa za mu fara tafiya. Hajiya ta girgiza kai. Can birnin Kebbi take nufi za ku fa Hajiya, kina iyawa? Hajiyarta ta yi murmushi, me zai hana kuwa mu da za mu neman tabarraki? Hajiya ba a roƙo fa a wajen kabari, idan mun tafi addu'o'in da suka dace a yi wa mamaci kawai za mu yi. Ta gyaɗa kai, haka kuwa na ji malamin islamiyyarmu ya ce. Na juya ina ƙara kallon tsohuwar da aƙalla za ta yi shekaru 55 zuwa sama, amma ta shiga makarantar Islamiyya. Ina ma a ce su Gwaggo Dudu za su yi wa kansu wannan adalcin. Mun kama hanyar birnin Kebbi da niyyar zuwa ƙasar Gwandu domin kai ziyara kabarin Abdullahi Gwandu wanda yake ƙani ga Shehu Usman bin Fodiyo. A hanya na rinƙa nuna musu manyan makarantun da mu Sakkwatawa ke alfahari da su. Da farko na nuna musu Umaru Aliyu Shinkafi Polytechnic, sai Shehu Shagari College of Education da sabuwar jami'ar jihar Sokoto, sannan muka miƙa hanya. Ba mu yi tuya mun manta albasa ba, don sai da muka ɗauki hanya zuwa garin Jareɗi, ainihin inda aka haifi Abba Al'amin Sahabi Jareɗi, wato mijin Hajiya Rahina. Ita kuma ta ce lallai in kai mahaifiyarta da 'yan uwanta su gaisa da surukanta, tunda da mahaifiyarsa da mahaifin suna nan da ransu, sai dai sun tsufa ga kuma 'yan uwa birjik cikin garin. Cikin murna da karamci aka yi mana lale marhababin, musamman da suka ga waye baƙin nasu. A cewar iyayen mijinta, ko bishashe Rahina ta turo musu za su kula da su, balle a ce mahaifiyarta da 'yar uwarta. Ita ɗiya take a gare su ba surukuwa ba, saboda ita ma hakan ta nuna musu. Tana ɗawainiya da su, dalili kenan da kullum cikin sa mata albarka suke yi da yi mata addu'ar samun lafiya. Tsarabar turaman zannuwa da bandir ɗin shaddodi su Hajiya Barmani suka kai wa Jareɗi, inda su kuma suka ba su man shanu da ƙwan zabbi, daidai ruwa daidai ƙurji. Mun yi sallama da su ana kewar juna muka ci gaba da tafiya. Muna dawowa ƙasar Gwandu misalin ƙarfe 2 na azahar muka wuce Hubbare inda muka kai ziyara kabarin Shehu Usman bin Fodiyo.
Da makwancin sarakunan musulmai da suka taka rawa wajen ƙara kafa addinin Musulunci a birnin Sokoto. Mun fito muka bi dafifin almajirai tsofaffin nan da kan taru a huɓɓare da sadaka. Kana muka wuce unguwar Rogo gano rijiyar Shehu. Ita wannan rijiya tana da tarihin cewa tun da aka kafa ta shekaru fiye da 100 ba ta taɓa kafewa ba. Kun ji wani karamar Shehu.